الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 20 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2024. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ganin damansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, kuma cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ba don komai ba sai don gabatar da karatu a wannan mimbari mai albarka na masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi Bauchi a jihar Bauchi. Mimbaran babban malaminmu a Dr. Idris Abdul Aziz, mimbarin da ke ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya tabbatar da mu wajen ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan shi jagora namu akan wannan tafiya, akan wannan da'awa ta tauhidi da sunna, a Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa basira, ya ƙara masa ilimi, ya kuma ƙara masa jajircewa da tabbata akan dugadigansa kan kira kan tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da dukkan sauran malamai na sunna a ko'ina suke a duniya, waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma muna musu irin wannan addu'ar. Da mu da su duka, Allah ya tabbatar da mu akan wannan turba har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Kullum muna addu'a ta musamman wa malaminmu bisa ga jarrabawar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga daman jarabtarsa da ita. Muna roka masa Ubangiji ta'ala ya bashi ikon cin wannan jarrabawa.
Mu ma Allah ba mu ikon cin jarrabawan gaba ɗaya. Duk wani ɗan uwa musulmi da ya faɗa jarrabawa, Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi akan cin jarrabawar da Allah ya jarabce shi da ita. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci cikin wannan karatu, ya sa mu karanta daidai kuma mu fassara daidai, mu yi bayani daidai. Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta kuma muka fassara kuma muka yi bayani a daidai. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja gare mu gobe kiyama, ba hujja a kanmu ba. Idan ban manta ba, a tafsirin da muke a wannan masallaci a daidai wannan lokaci, wato a tafsiri yamma, muna nan ne a cikin suratul Nur. Jiya idan ban manta ba, mun karanta aya ta 54, akan ta muka kwana a jiya. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi akan aya ta 55, wanda a cikin wannan ayar akwai babban albishiri gare mu baki ɗaya. Wannan ayar tana gwada mana komai tsanani akwai sauƙi. Sa'annan kuma wanda ake ganinsa yau ba wani ba, gobe Allah yakan iya mai da shi wani. Wanda ba shi da mulki a yau, gobe yakan iya zama mai mulki. Sa'annan kuma wanda yake da mulki a yau yakan waye gari gobe ba shi da mulki. Kamar yadda mai wadata a yau yakan waye gari da wadata, gobe kuma sai ga ya waye gari babu wadata. Wanda ke fama da talauci a yau sai a waye gari gobe kuma shine mawadaci, hamshaki, mai kuɗi, mai walwalawa. Kamar yadda a yau wani na da lafiya, wani ba shi da lafiya, gobe sai a waye gari ya samu lafiya, wanda ke da lafiyan kuma ya koma rashin lafiya. Duk wannan lamari ne na Allah, yakan juya lamarinsa yadda ya ga dama. Babban abin da ake kiran mutane zuwa gare shi shine su kaɗaita Allah, su sanya ikhlasi a zukatansu, su yi komai don Allah, don neman yardan Allah. In sun yi don Allah kuma don neman yardan Allah, to Allah zai yarda da su, kuma Allah zai taimake su. Saboda haka muna masu roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya agaje mu, Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya taimake mu akan tsayuwa akan gaskiya, Allah kuma ya taimaki gaskiya da masu gaskiya, ya kuma tabbatar da digadigansu kan gaskiya ɗin da kuma son aiwatar da ita. To insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da karatu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Kamar yadda muka sani dai, duk wanda ya kama hanyar Allah ba zai rabu da jarrabawa ba, dole ya wahala.
Dole ya fuskanci ƙalubaloli daban-daban, saboda kira zuwa ga Allah ba kowa ne yake son jinta ba. Kaɗan ne daga cikin mutane suke son kira zuwa ga Allah. Kaɗan ne daga cikin mutane suke so a ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce. Amma mafi yawan mutane ba sa son Allah ya ce, Annabi ya ce. Babu abin da yake ɗaga musu hankali a rayuwarsu irin a ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce. Ba sa sa a ambaci laifukansu, ba sa son a ambaci abin da suka aikata wadda ba daidai ba. Sakamakon haka sun fi son a bar su su ci karansu ba babbaka. Kada a ce musu abu kaza ba daidai ba ne, kada a ce musu abu kaza laifi ne, kada a ce musu abu kaza ya saɓa wa shari'a, kada a ce musu abu kaza ya saɓa wa addini, kada a ce musu abu kaza ya saɓa wa shari'ar Allah. Duk sadda zaka ce musu abin da suke kai ya saɓa da shari'ar Allah, to ka ɗauki garwashin wuta a hannunka. Da za su dinga fitinanka, za su dinga ƙoƙarin maka sharri, za su yi ƙoƙarin kulla maka makirci. Babu irin ababen da ba za ka gani ba, amma abin da zai sa ka ci nasara shine ka yi haƙuri. Duk hikimarka sai ka sha wuya, duk fasaharka sai ka sha wuya, duk iya lallaminka sai ka sha wuya, duk iya balagarka sai ka sha wuya. In dai za ka fito ka faɗi gaskiya, to duk fasaharka bai kai fasaha da annabawan Allah ba. Annabawan Allah duk da fasahar da Allah ya ba su, duk da basiran da Allah ya ba su, duk da hikimar da Allah ya ba su, amma ba su sha ba daga gurin maƙiya gaskiya. An ta adawa da su. Shi yasa ma Allah ya ce kamar haka muka sawa dukkan wani wadda ke annabin Allah mai kira zuwa ga Allah, muka sa masa abokan gaba daga cikin mujrimai. Suka ta gaba da shi, suka ta wahala shi, suka ta cutar da shi, wanda cutarwan kuma shine zai ƙara zama sanadi na cikan ladarsu da kuma ƙarin ɗaukakansu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake Makka da sahabbansa, sun sha tsangwama, sun sha wahala, sun sha fitina, suna kira a ɓoye kuma suna kira a bayyane, suna fuskantar cutarwa daban-daban. Ba su gama da wannan cutar ba, wannan ta zo. Ba su gama da wannan ba, wannan ta zo. Ba su gama da wannan ba, wannan ta zo. Suna kare wannan cutarwan, wannan cutarwan na tasowa, ba su gushe ba cikin haka. Kuma lokacin ma ba a yi musu izini da cewa su yi yaƙi ba. Ba a yi musu izini su yi yaƙi ba. Suna nan dai sun kame, ba su yaƙi kowa ba. Kuma amma su ana ta cutar da su cikin addinin Allah. In za ka yi aikin addinin Allah, in ba ka son a cutar da kai, wallahi kar ka fara. Malam, in za ka yi aikin Allah, in ba ka son a cutar da kai, wallahi kar ka fara. Dan aikin Allah ba na rago ba ne, ba na matsoraci ba ne kuma. Rago ba zai iya ba, matsoraci ba zai iya ba. Rago ba zai iya ba, matsoraci ba zai iya ba. Dole sai an samu jajirtacce, tsayayye, wanda kafarsa ta tsaya wajen tauhidi, kafarsa ta tsaya wajen neman yardan Allah, ya ba da kansa, ya ba da rayuwarsa kan komai ya faru, ya amince, ya karɓa hannu bibbiyu, to shine zai iya da'awa. Shi yasa idan kana karanta littafin Muhammad bin Abdul Wahhab ɗin nan, Al-Usul Thalatha, me yake cewa? Was-sabru 'ala al-adha fihi. Ka yi haƙuri bisa ga duk cutarwar da za a yi maka wajen kira zuwa ga Allah, ka yi haƙuri a kansa. In ka yi haƙuri, sakamakon haƙurin zai zo.
Duk wanda ya haƙuri kan cutarwa kan hanyar Allah, za a bashi sakamako da bai ba a ma faɗi adadinsa ba. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Na'am arama Allah ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Iyaka kawai ana cikawa masu haƙuri ladansu ne ba tare da me ba, ba tare da lissafi ba, ba tare da lissafi ba, a faɗi ma adadin abin da za a bai masu haƙuri ba. Ko ma da hakurin da kai ba cikin da'awa ba ne, wani haƙuri ne da wadda haƙuri ne wadda bai saba wa shari'a ba, to ladan da ake baka akai ba kaɗan ba, balle kuma haƙuri akan cutarwa kan me, kan da'awa zuwa ga Allah. Shi yasa duk waɗanda suka yi tafiyar Ubangiji, tafiya akan hanyar Allah, sukan gwada hakurinsu. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Za mu yi haƙuri akan me?
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Allahu akbar. Duk sa'ad da mutum ya samu tauhidi, tauhidi ya zauna a zuciyar mutum, to wallahi irin wannan cutarwan baya damunsa, baya damunsa. Ko an masa wata barazana, barazanar ba ta hana shi faɗan gaskiya da aiwatar da gaskiya. Kamar ba ta hana shi mai faɗan gaskiya da aiwatar da gaskiya a ko'ina yake, ba zai janye ba.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه
Na'am.
ولا يخشون أحدا إلا الله.
Ya yi ma'aran Allah ce bayan Allah na ƙwarai su ne wanda suke isar da saƙon waye? Sakon Allah. Suna isar da saƙon Allah, ba sa jin tsoron kowa sai waye? Sai Allah. Ba wanda ke jin tsoron sai Allah, dan ba mai iya masa wani abu sai Allah. Allah shine mai iya masa komai. To sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suke Makka, sun sha wahala ba kaɗan kaɗan wajen kafirai. An wahala su iya wahalawa, an cutar da su iya cutarwa, amma kuma ba a musu izinin su yaƙi ba. Sai da ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da su yi hijira daga Makka su koma Madina. Su yi hijira daga Makka su koma Madina. To kar ka ɗauka an suka yi hijira suka koma Madina fa za su zauna ne su huta. In dai ka ce da'awa za ka yi, wallahi ba ka da ranar hutu malam. In an cutar da kai a nan, kana ganin kamar cutar ta yi yawa, inda za ka sake komawa wani guri sai ka je ka samu cutar can ta fi yawa. Inda za ka sake komawa wani guri sai ka sake zuwa samun cutar ta yi yawa. Abin mujriman kamar sun wa juna wasici ne, kamar sun wa juna wasici. Dai inda ka je sai ka san.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Na'am. Allah ya ce atawasau bi, wai shin kan sun wa juna wasici da haka ne? Annabawan Allah ba haka suka ta fama ba. Wannan annabin Allah irin abin da mutanensa suka faɗa masa mara kyawu, sai ka ji wancan annabin ma mutanensa a wata ƙasar sun gaya masa irin haka, wancan annabin mutanensa a wata ƙasar mutane sun gaya masa irin haka. Har Allah sai da ya tambaya ce wai atawasau bi, wai kan sun wa juna wasici da wannan ne? Kowa abin da yake mai da mara kyau, ana kiran ku zuwa ga alheri kuna mai da abu mummuna. To duk inda ka tafi, inda awa za ka tafi, sai ka je ka tarar da wani wanda zai cutar da kai a can. Sai ka je ka tarar da wanda zai cutar da kai, saboda masu aikin ashe sun fi yawa. Kaga duk mai aikin ashe kuma baya son a ambaci aikin ashensa, baya so. Duk wanda zai ambaci aikin ashen to zai zama abokin gabansa. To sadda su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi hijira suka koma Madina, anan an umarce su da yaki, kuma a can din ma an fitine su.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله
Na'am.
وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim, ko sune waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba tare da wani hakki ba, sai dai kawai sun ce me? Sun ce kawai Ubangijinmu shine Allah. Allah ya ce an yi izini ga waɗanda ake yaƙansu, wanda mai aka musu zalunci ake musu, amma da can ba a ce su rama ba, an ce musu kufu aidiyakum anin nas, ko ku kame hannayenku ga barin mutane, ku dai wa aqimu salata.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديهم وأقيموا الصلاة.
Kufu aidiyakum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة.
Na'am.
فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل.
To Allah ya saka da alkhairi a ramma. Allah ya bada lada na tilawar wannan aya da aka yi. To a takaice mun koma kan wancan ayar, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir. To kaga a can an musu damar su yi me? Su yi yaƙi. An musu izini su yi yaƙi. Amma can ɗin ma fa da suka koma Madina, sun je sun samu fitinannu sun fitine su, aka haɗa kai a kansu, aka ta cutar da su, har ya kai saboda wannan kullum kwana suke a cikin makamai, wayan gari suke a cikin makamai, ba dama ka kwanta ba tare da makami tare da kai ba, ba dama ka kwanta ba tare da makami, ba tare da makami ba, saboda tsananin fitina na kungiyoyi daban-daban. Wasu daga cikin Larabawa da ma wasunsu sun fitini Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun fitini sahabbai. Ya zama da ba ran da zaka kwanta ba tare da makami tare da kai ba, saboda kana tsoron za a iya kawo maka farmaki, za a iya kawo maka hari, za a iya kawo maka kowane irin attack za a iya kawo maka. Na'am, kowane lokaci sai dai ka kwana da makami, ka waye gari da makami. Kai, har sahabbai suka ga abin, sahabbai suka ga abin ya kai inda ya kai. Sai dai ka waye gari kullum cikin makamai, kullum in za ka kwanta cikin makamai, kullum ka waye gari cikin makamai, kullum ka kwanta cikin makamai, kullum ka waye gari cikin makamai, kai ba ka da ranar hutawa. Har wasu a cikin sahabbai suka ce, ya manzon Allah, mu kan babu wani wata rana ne kan da za mu samu mu aminta ne a ce mu zauna ba tare da makami ba, mu samu hutu. Mu kullum makami, duk wayewan garin Allah muna cikin makami, dare makami, ba kwanciyar hankali, muna cikin tsoron abin da abokan gaba za su iya kawo mana na attack. Manzo Allah, mu ba za mu sami wani lokaci na hutu bane a rayuwa. Haka za mu rayu ba ranar hutu, ba za mu waye gari wata rana a cikin aminci ba wani makami tare da mu, muna zaman mu kawai ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ƙwarai da izinin Allah lokaci na zuwa za ku waye gari cikin aminci, babu wani makami da za ku ɗauka, za ku zauna ma ku huta abinku. Allah na kawo lokacin. Ba a Makka an takura ku an hana ku hutu ba, an matsa muku, a nan ma Madinan gashi an yi hijira an dawo, nan ɗin ma an takura muku, an matsa muku, an hana ku kwanciya hankali. Dole kullum da safe makami, da yamma makami, kullum kuna cikin tsoro.
To kar ku damu, Allah maɗaukakin sarki zai kawo muku canji, dan babu wani yanayi da yake tabbata. Wai ba wani situation, babu wani condition, no condition is permanent. Babu wani yanayi wanda yake dawama. Za a iya samun canji. To shikenan sai Allah ya saukar da wannan aya. Sai Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum. Allah ya yi alƙawari wa waɗanda suka yi imani daga cikinku, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Allah ya musu alƙawari. Alƙawarin Allah kuma ba saɓawa. Na'am, alƙawarin Allah ba ya saɓawa. In Allah ya yi alƙawari, to alƙawarin Allah tabbatacce ne. Wa ke alƙawari ya saɓa? Ɗan adam ko aljan. Amma Allah baya saɓa alƙawari. Innaka la tukhliful mi'ad. Kuma inna Allah la yukhlifu mi'ad, la yukhlifu mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Daka Allah ya muku alƙawari, ya alƙawari wa suwaye? Wa waɗanda suka yi imani daga cikin ku kuma suka aikata aiki na ƙwarai, cewa la yastakhlifannahum fil ardi, zai sanya su zamanto su ne khalifofi a ban ƙasa, su zama su ne masu mulki a ban ƙasa, su zama su ne masu zartar da abubuwa a ban ƙasa, su zama su ne suke da fawa a ban ƙasa, wadda mu ma insha Allahu zuwa gaba Allah zai sanya mu haka. Ba ga shi muna samun jarabawa ba, ku kwantar da hankali. Wata rana insha Allahu za a yi dariya har kunne, saboda no condition is permanent. Babu wani yanayi da yake dawwama. Yau fari, gobe tsumma. In ka yau kana kuka, to gobe insha Allahu za ka yi dariya. In ka ga yau kana bakin ciki, to gobe insha Allahu za ka yi farin ciki. Haka ne? In ka ga yau kana fama da ciwo, to insha Allahu gobe za ka zama mai lafiya da izinin Allah. Saboda haka mu ma muna sa wannan kwaɗayin, kuma muna kyautata zato a gurin Allah, Allah zai canza mana da mafi alheri da izinin Allah. Kamar yadda Allah ya yi alƙawari wa waɗanda suka yi imani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba su kaɗai Allah ya wa alƙawarin ba. A kowane zamani aka tsaya akan gaskiya, aka bi Allah, aka kare tauhidi, aka kare sunna, aka tsaya akan shari'ar Allah, aka tsaya akan addinin Allah, to sai Allah ya ɗaukaka wannan al'ummar, sai Allah ya martaba wannan al'ummar, sai Allah ya mutunta wannan al'ummar, kuma sai Allah ya bata shugabanci. Amma duk al'ummar da ta riƙe ƙarya, ta sa ƙarya a gaba, ta goya wa ƙarya baya, ta ɗaure wa ƙarya gindi, ta ce ita rashin gaskiya take so, to komai burgewanta, komai ƙyalƙyalinta, komai ƙawanta, sai Allah ya rusa ta. Komai tsawon lokaci, sa ido ka gani. Allah ya ce la yastakhlifannahum fil ardi. Allah zai sa su zama su ne khalifofi a ban ƙasa, su zama su ne masu zartar da abubuwa a ban ƙasa, su zama su ne suke da mulki a ban ƙasa, su zama su ne suke da fawa a kan ƙasa. Alƙawari ne daga Allah. Akwai mai shakka alƙawarin Allah? Babu. Ba ma shakka alƙawarin Allah. Kama stakhlafa alladhina min qablihi, kamar yadda ya maida waɗanda suke gabaninsu suka zama su ne khalifofi a ban ƙasa, suka zama su ne da mulki, suka zama su ne da fawa, suka zama su ne da mallakan abubuwa, suka zama su ne da iko akan abubuwa. To Allah ya ce ya yi alƙawari wa waɗanda suka yi imani daga cikinku kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, cewa zai mai da su khalifofi a ban ƙasa, ya ba su mulki, ya ba su dama, ya ba su iko, kamar yadda ya ba waɗanda suke gabaninsu, kamar yadda ya ba waɗanda suke gabaninsu. Kuma Allah ya cika musu alƙawarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka. Makka ya zama mai, ya zama garin musulunci, Jaziratul Arab ɗin nan. Gurare daban-daban Allah ta'ala ya mallaka shi wa musulmi, ya mallaka shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Suka waye gari su ne da ake mulka, suka waye gari suke. Allah muke nema, kuma muna da kyakkyawan zato gurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Da izinin Allah za mu yi nasara. Ƴan uwa, mu ci gaba da addu'a. Sa'annan mu ci gaba da mu samu istiqama, mu ci gaba da daidaito akan gaskiya. In mun bar gaskiya kam muka kama wani abu daban shirme, to Allah zai jarrabe mu. Kuma Allah ba zai ba mu iko ba, Allah ba zai ba mu dama ba wadda muke so mu samu ba za mu samu ba. In muna son mu samu ne mu koma zuwa ga Allah. Kaga ai Allah ya ce ya yi alƙawarin wasu waye waɗanda suka yi imani daga cikinku kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. To waɗanda ba su yi imani ba kuma ba su yi aiki na ƙwarai ba fa, kaga su Allah bai musu alƙawari ba. To kaga Allah ya tabbatar da haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka samu aminci, aka zo aka tsoro ya tafi. Mutum zai ajiye makaminsa ma zai bai yaƙi ba. An samu dama, Allah ya cikawa manzonsa da sahabbansa menene alƙawari. Dama duk tsawon jarrabawa akwai ƙarshenta. Dama inna nasarallahi qarib, inna nasarallahi qarib, taimakon Allah yana kusa. Sa'annan a gaba sai Allah ya ce me kuma? La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. To su waye waɗanda suke gabanin su waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su khalifancin? Kaman su, kaman banu Isra'il, kaman banu Isra'il. Babu irin baƙin mulkin da Fir'auna bai musu ba, ba irin mulkin kama karya da Fir'auna bai musu ba, babu irin babakerin da Fir'auna bai musu ba, babu irin zaluncin da Fir'auna bai musu ba, babu irin danniyan da Fir'auna bai musu ba. Amma daga baya su waye suka zama masu nasara a ban ƙasa? Su ne. Su ne suka zama masu.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Allah madaukakin sarki yayi ni'ima wa su waye? Banu Isra'il. Yayin da suka yi haƙuri, suka ci gaba da yi wa Allah da'a, suka ci gaba da yi wa Allah biyayya, suka bi Annabi Musa alaihi salam, yana ta musu wa'azi, yana ta musu faɗakarwa, yana kwantar musu da hankali, yana ce musu duk abin da ake mun karku damu, ku yi haƙuri. Innal arda lillah, ƙasa na Allah ne. Ƙasa ta waye? Ta Allah ce. Allah zai gadar da ita kuma ga suwaye? Ga bayansa na ƙwarai, ga bayansa masu tsoronsa, ga bayansa masu masa biyayya. Ku dai ku ci gaba da biyayya wa Allah. Annabi Musa ya dinga dandan zukatansa hanyar gaya musu wannan. Duk da abin da Fir'auna yake musu, shi kuma yana ta'addancinsa. Na ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki abin da ya musu shine sai Allah ya gadar musu da ƙasar, gabashin ƙasar da yammacin ƙasar gaba ɗaya zama nasu, mallakar su ne. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Sai zama an gadar da mutanen da ake raunana su da ake raunana su, ake gwada ba su da fawa, ba su da iko, ba su da dama su ce wani abu, ana danne musu hakkinsu. Sai aka waye gari kuma su aka gadar da su ƙasar, aka dammara abin da Fir'auna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, abin da Fir'auna da shi da mutanensa suka kasance suna aikatawa, aka wato aka nike su, aka murƙushe su. Duk abin da Fir'auna ke da shi da mutanensa aka murƙushe shi. Ƙarshe aka gadarwa Banu Isra'ila gidajensu, gidajen su waɗannan azzaluman kibɗawa jama'ar Fir'auna da shi Fir'auna ɗin. Aka gadarwa Banu Isra'ila gidajensu, gonakinsu, mallakansu da sauran ababai daban-daban. Aka mallaka musu, aka ce to kuma ku huta abinku, ku more, ku walwala, ku walwale abinku, ku ji daɗinku. Yanzu ku mulki ya koma naku, mallaka ta koma taku, fawa ta koma taku, arziki ya koma naku, faɗa aji ya koma naku. Alhali da ku ake mallaka, alhali da ku ake raunanawa, alhali da ku ne ake wa hukunci, Alhali da ku ne ake mulka, to yanzu mulkin na Allah ne ya ƙwace ya baku. Wadatar ta Allah ce ya ƙwace ya baku. Ƙasar ta Allah ce ya ƙwace ya baku. Kai, gidajen ma da su kafiran suka gina dama ai na Allah ne. To gidajen ma Allah ya gadar da ku gidajen. Allah ya gadar da ku. Shine Banu Isra'ila suka ci gaba da walwalewarsu. Sai daga baya wasu kuma daga cikin suka zo suka dinga fanɗarewa, har Allah ya dinga tunatar da su irin ni'imomin da ya musu. To kuma Allah ya ce ya muku alƙawari, in kuka yi imani kuka aikata aiki na ƙwarai, zai sa ku zama ku ne masu mulki a ban ƙasa, ku ne masu wadata a ban ƙasa, ku ne masu faɗa aji a ban ƙasa, ku ne masu mulki a kan ƙasa. Allah zai mallaka muku ƙasar, Allah kuma zai ba ku jagoranci, ya ba ku fawa. Amma fa sharaɗin shine sai in kun yi imani da Allah, sai kuma kun yi aiki nagari, to lokacin ne Allah zai cika muku alƙawarin da ya muku. Amma in ba ku yi imani ba, ba tauhidi, kuka zama kuna shirka wa Allah, kuka zama kuna saba wa shari'ar Allah, kuka zama kuna saba wa addinin Allah, to Allah ba zai cika muku wannan alƙawarin ba. Da wa'anda ya ce zai cika musu wannan alƙawarin wa'anda suka yi imani ne kuma suka aikata ayyuka na gari. To kuma Allah ya cika musu, kamar yadda na faɗa ko? Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe garuruwa da yawa dake mallakan kafirai ne, mulkin kafirai ne Allah ya mallaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har bayan mutuwan manzon Allah da annabi ya rasu kuma mulkin faɗa ajin yana hannunsu. Abubakar radiyallahu anhu ya zama khalifa. Duk kaga su ne da faɗa aji, su ne da mulki. Abubakar radiyallahu anhu ya zo Allah ya masa rasuwa, Allah ya sake damƙa mulkin jagoranci ga waye? Ga Umar radiyallahu anhu. Umar radiyallahu anhu Allah ya zo masa rasuwa, Allah ya sake ba da shugabancin ga waye? Uthman radiyallahu anhu. Uthman Allah ya zo masa rasuwa, Allah ya ba da mulki ma waye? Ali. Khalifancin nan su aka dinga ba, suka dinga mulka a matsayin da su ake mulka. Kaga Allah ya cika musu alƙawarin su. Sakamakon me? Sun yi imani kuma sun tsaya akan hanyar Allah, suna kuma aikata ayyuka na gari. Daga baya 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 kuma da aka dawo aka bar shari'ar Allah, sai Allah ya canza abin. Yanzu hatta mu a duniya, menene yasa kafirci yake leading? Wallahi mun bar shari'ar Allah ne, mun bar addinin Allah ne, ba mu son tauhidi, ba mu son sunna, ba mu son gaskiya, ba mu son a ɗora mu akan abin da Allah ya ce. Sakamakon haka sai kafirci ya koma shi yake leading a duniya. Yanzu kafirci ne ke leading a duniya, kafirci ne ke leading, shi yake da sai ƙasashen kafirai ne. Yanzu in ƙasashen kafirai suka ce wani abu, to shi ne kawai aka ake tafiya. Ba ka gani yanzu kamar hatta ƙasar Saudi Arabia yanzu ka duba yadda ta koma ta zama, yadda ba haka take da ba. An ba mata mummunan dama wanda da ba haka ba ne ba, akan turbar shari'a ake tafiya. Amma yanzu an ba mata dama kallo gidan sinima, an buɗe ƙofa ta yin ƙwallon kafa a ƙasar Saudi Arabia, abubuwa daban-daban. Kai kwanaki wani bawan Allah da ya dawo daga umra yake cewa hatta gurin tom print ɗin nan sai mace tana kama hannun mutum tana dangwalawa. In ka je shago, a madadin da maza za ka samu, ba za ka taɓa ganin mace ba, amma yanzu mace ne take maka barka da zuwa, kamar da ka san kafirai suke yi. Matan su ana maka barka, ana welcoming ɗinka da tattausar murya, ana abin nan. Dama mata abin da suke so kenan, an ba su dama. Dama aiki da shari'a ne ya hana su, amma yanzu kan sun same ba su dama su yi. To kaga wannan babu abin da zai ci gaba da gadarwa sai kaskanci. Kaskanci ya riga ya shigo. Wa ce ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Saudi Arabia, ƙasar musulunci, inda dukkan jama'ar musulmi suke fuskanta Ka'aba, suke yin sallah duk wayewan garin Allah, safe da rana, yamma da dare. Wai yanzu ya zama na ƙasa ce wadda aka ba da dama ake yin fasadi a cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin nan ba zai tafi a banza ba. Abin nan ba zai tafi a banza ba. A'a, ka ba da lokaci, ka ba da lokaci.
Amma a ce maka a ƙasar Saudi Arabia yanzu, yadda nake ji kwanaki kamar har an ba da damar shan giya ma, ko abin ya tabbata ne ko bai tabbata ban sani ba, amma kamar na so na ji haka. To in har haka ya tabbata, wannan wani irin lalacewa ne, wani irin bala'i ake so Allah ya sako mana daga sama. To haka dole yan uwa, dole mu tashi mu ta addu'a. Allah ya kawo wa Saudi Arabia shugabanci mai kyau. Allah ya kawo wa Saudi Arabia shugabanci mai kyau don cibiyar musulunci ne. Ya Allah, ka kawo wa wannan ƙasa taka wadda ka sa masallatanka masu alfarma a ciki, Allah ka kawo musu jagoranci mai kyau ya Allah. Da miyagun jagorori za su yi mai, za su haddasa matsaloli masu muni a ciki, sun ma haddasa, kuma suna kan ma haddasawa. Yanzu kaga a taƙaice wannan aikin da ake din a ƙasar Saudiya umarnin su waye ne? Umarnin Yahudawa ne, kafiran duniya. Shine aka samo wani wadda ya tarbiyyatu da tarbiyyarsu, ya zauna ƙarƙashin su, shike ɗabbaka musu wannan yanzu. Haka shikenan an saki Allah, an bar Allah, an koma sharholiyar duniya. Inda yana son addinin Allah ba zai bi umarninsu ba, ko kuma zai ɗauki shawararsu ba. Sai aka waye gari yau shawararsu ke ɗauka, dai shawararsu ya ɗauka ya wannan aiki. Kaga an koma sadda aka saki Allah, aka saki addinin Allah, sai ya zama musulmi suka zama tsoro suke da shi yanzu, sai kaɗan. Sai ya zama da kafirci shi ke leading a madadin musulunci, shi ke leading. Sadda mutanen baya suka riƙe Allah, suka tsaya akan addinin Allah, suka kaɗe ta Allah, suka riƙe sunna, sai ya zama da kafirai an jefa musu tsoronsu a zukatansu. Amma sadda musulmi suka saki shari'ar Allah, suka bar addinin Allah, ba sa son tauhidi, ba sa son sunna, ba sa son shari'a, ba sa son abin da Allah ya faɗa, sai aka jeho musu rauni. Sai ya zamana suna jin tsoron kafirai na fitan hankali. Sai kafirai suke aiki da wannan damar su aiwatar da abin da suke so. Yanzu kaga sun koma har ƙasar da ke tushe ne, za a ce tushe ne na musulunci, ita suke ƙoƙarin ruguzawa. Domin yanzu aikinsu ake yi, ai aikinsu ake yi. Abin da ake ɗabbakawa a Saudiyar umarnin su waye? Umarnin su ne. Kuma ana yi don a daɗaɗa wa su waye rai su. To wallahi babu abin da zai sa mu samu izza, mu samu ɗaukaka, sai mun samu istiƙama, sai mun koma zuwa ga addinin Allah, sai mun tsaya akan addinin Allah. Ya zama na addinin Allah shi muke ɗabbakawa. Wannan ayar ma abin da take gwadawa, tana gwada cewa wannan al'ummar Allah Maɗaukakin sarki zai mayar da su shugabanni masu mulki, masu faɗa aji a ban ƙasa, su zama su suke da iko. Amma menene sharaɗin zai sa haka ya kasance? Shine idan suka kasance sun yi wa Allah ɗa'a ta hanyar yin imani da shi da kuma aiki na ƙwarai. To wannan abu shine zai zama sababi na ƙarfin musulmi a ban ƙasa da kuma samun mulkinsu a ban ƙasa, da kuma su zama su ne masu faɗar abu aji. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah ya alƙawari wa waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki na ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi, zai mai da su su zama khalifofi masu mulki a ban ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama yadda ya khalifantar da waɗanda suke gabanin su. Sannan sai ya ce wala yumakkinanna lahum ko dinahum alladhi tadalahu, kuma Allah zai tabbatar musu da addinin su wanda ya yarda musu da shi a matsayin addini. Wani addini kina? Addinin musulunci ne, ta inda Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Na'am, inda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau inda na cika muku addinin ku, Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata. Sa'an ya ce me? Wa raditu lakumul islama dina. Na yarda muku da musulunci shine addinin ku, shine ne yarda da shi gare ku a matsayin addini da za ku bauta min da shi. Saboda haka in kuka yi imani, Allah zai ƙara tabbatar muku da addinin naku, zai ƙara masa ƙwarjini, zai ƙara muku ɗaukaka, zai ƙara wa addinin ku ɗaukaka. Amma in kun saki addinin Allah, kun kiji, to wannan kuma ko ka haifar kanku matsala. Saboda haka in kun yi imani kun aikata aiki na ƙwarai, Allah zai mai da ku masu mayewa a ban ƙasa, wato khalifofi akan ƙasa. Sa'annan wala yumakkinanna lakum dinakum alladhi, ko wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Kuma Allah zai tabbatar musu da addinin su wanda ya yarda musu da shi a matsayin shine addini da za su bauta masa da shi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Haka ne ko? Kuma Allah zai canza musu da aminci bayan tsoron da suke ciki. Ba da can mun yi magana cewa a Madina suna kwana cikin tsoro ba, kullum da makami suke kwana, da makami suke wayan gari. Allah ya ce yayi alƙawari wa in suka yi imani daga cikin su zai canza musu wannan abun, zai tafiyar musu da tsoro ya kawo musu aminci, kuma Allah ya musu haka din. Allah ya ce ya abuduna ni, haka ne ko? La yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce ya abuduna ni, wannan isti'nafi ne, istinafun amma fi hukmi ta'lil. Kaga kama an fara wani zance ne amma yana cikin hukunci na mene ta'lili. Wato abin da yasa zan musu haka din, kafa'atuhum bidhalika li'annahum ya'budunani wahdi. Na saka musu da haka ne wato wajen ba su jagoranci a ban ƙasa da kuma tabbatar musu da addinin su da kuma menene yi musu abu da dai na faɗa na me na kare su da kuma tabbatar da su da kalifantar da su da kuma mai da su masu faɗa a ji. Saboda me? Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'an, suna bauta min ni kadai, ba sa mun tarayya da komai. Sai Allah ya ce me kuma? Wa man kafara ba'da zalika, duk wanda ya kafirce bayan haka kuma, bayan nayi musu waɗannan ni'imomi din ya kafirce, sai Allah ya ce me? Fa ulaika humul fasiqun. To waɗannan su ne fasikai inji Allah, fitattu daga yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Saboda haka idan muna son Allah ya ɗaukake mu, ya ɗaukaki addinin mu, to mu yi imani da Allah kuma mu aikata aiki na ƙwarai. Amma in ba mu yi imani da Allah muka aikata aiki na ƙwarai ba, kullum za mu dinga ganin kaskanci a cikin addinin mu. Saura minti nawa yanzu? Ina fata muna ganewa. Allah madaukakin sarki ya ce me? Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi tadha lahum. Allah zai tabbatar musu da addinin su wanda ya yarda musu da shi ya zama addini gare su, su bauta masa da shi. Kuma zai canza musu me? Da aminci bayan tsoron da suke ciki, kuma Allah ya canza musu din. Da aka buɗe Makka ina wani tsoro kuma yake? Da aka buɗe abin ɗin Jaziratul Arab ina wani tsoro yake? Duk ƙasashen, wato ƙasashen wasu kafirai da suke da illa, da suke da matsala, da suke da cutarwa, Allah ya kwato wa'annan garuruwan ya maida su wa addinin musulunci, ya maida su wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa. Sai aka waye gari babu tsoro, tsoro ya tafi. Tsoro ya tafi don yanzu suke da mulki a madadin su ake mulka, suke da cewa alhali su ake cewa a kansu. Sai suka waye gari su ne da daraja, su ne da martaba, kuma darajar ta ci gaba. Annabi ya ci gaba, ya rayu cikin izza, sahabbai sun rayu cikin izza, sakamakon suna bin Allah. Mu kuma nan baya baya da muka dawo muka ce ba ma son rayuwa cikin izza, sai muka rena musulunci, muka saki musulunci. Da muka saki musulunci, muka rena musulunci, muka ki shari'ar Allah, muka ki dokan Allah, muka ce dokan Allah ba ita ce daidai ba, dokan wani ne daidai.
Shari'ar Allah ba ita muke so ba, shari'ar wani muke so. Abinda Allah ya ce yana so mu yi ba shi muke so mu yi ba, abinda mu muke so mu yi shi za mu yi. Daga shi Allah ya ce shikenan. Sai muka zama ba mu da power, muka zama ba mu da ƙarfi, muka zama ba mu da daraja. Aka zo ana rena mu, ana rena addinin mu. Su suka jawo? Mu ne. Kaga a zamanin annabi da shi da sahabbansa da ma bayan annabi din, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba a rena su ba. Sun zama suna rayuwa cikin power, cikin daraja. Su ake jin tsoro ba su suke jin tsoro ba. Su ake jin tsoro ba su suke jin tsoro ba. Kaga Allah ya canza musu da aminci bayan tsoro da suke ciki a da. Kaga Allah ya cika musu alƙawarin su. Saboda me? Saboda sun yi imani kuma sai aka ta aiki na ƙwarai. Ba sa shirka wa Allah, ba sa haɗa Allah da kowa, ba sa zuwa faɗuwa su kira wani Allah. Damuwa ba ta damu su kira wani Allah. Ba wani kato da suke kira, saboda sun sha tauhidi sun ƙoshi. An tarbiyyantar da su akan turbar Allah kaɗai ake roko, Allah kaɗai ake neman agajinsa, kuma da Allah kawai ake dogara, kuma da shi ɗin suka dogara. Suka ci gaba da dogaro da shi, suka ci gaba da yadda da shi, suka ci gaba da amincewa da shi, suka ci gaba da tsayuwa akan addini, suka ci gaba da yi wa addini hidima, suka ci gaba da yi wa addini aiki. Sakamakon haka sai Allah ya bar su cikin izza, don su cikin izza suka rayu. Kafirai ba su samu iko a kansu ba, kafirai ba su samu mulki a kansu ba, amma yanzu mu kan mun zama abin da muka zama. An koma da wanda ma yake cewa a tsaya kan tauhidi, a tsaya kan sunna din shine abokin gaba. Da shi ake faɗa, shi ake wa kulle-kulle, shi ake wa makirci, shine abin ƙi, shine abin ƙyama, shine abokin adawa, shine abokin ƙiyayya, shine ake haɗewa kai, ake haɗewa baki. Ba komai. Wallahi muna sa tsammani a gurin Ubangiji insha Allah. Ƴan uwa, kar mu ji komai, mu yi haƙuri. Insha Allahu khairan, alheri zai biyo baya, kamar yadda wa'annan annabi sahabbansa Allah ya maida mulki hannunsu, Allah ya maida faɗa aji hannunsu, Allah ya maida su su ake tsoro, Allah ya maida su su ake jinjinawa, suka zama manya da ake la'akari da su. To mu ma in muka ji tsoron Allah, muka bi Allah, muka tsaya akan shari'ar Allah, Allah zai mana irin wannan. Dan ba wai su kaɗai Allah ce zai wa ba.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah saka Alaramma. Duka dai Alaramma yana ƙara jawo ayoyin da suke ƙara bayyana cewa taimakon Allah yana tare da musulmi matuƙar sun tsaya akan gaskiya, matuƙar sun tsaya akan addini, matuƙar sun bi Allah, matuƙar sun yi wa Allah da'a, matuƙar sun kaɗaita Allah da bauta. Nasaran ba wai ya takaita ne kawai ga annabi da sahabbansa ba, har duniya ta naɗe, har duniya ta ƙare.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Wannan ma dai duk ƙarin aya ne Allah mai sai kawowa da Allah ke gwada cewa ƙasa dai ta Allah ce dama, su waye kuma za su ci gadon ta su gaje ta? Allah ya ce bayan Allah na ƙware ne. Bayan Allah na ƙware su ne za su gaji me? Za su gaji ƙasa, domin ƙasar ta Allah ce, kuma Allah zai gadar da ita ga waɗanda suke son sa kuma yake son su, ba ga waɗanda ba sa son sa kuma baya son su ba. Saboda haka mu samu istiqama. Allah ya tabbatarwa annabi da sahabbansa alƙawarin da ya musu. To mu ma idan muka tsaya akan gaskiya muka yi tauhidi, Allah zai tabbatar mana. Duk musulmin duniya mu dawo kan gaskiya, mu dawo kan tauhidi, mu daina shirka. Za mu zama mu ne da ɗaukaka akan kafirai da kuma kafirci. Amma wallahi matukan muna wa Allah shirka, Muna wa Allah tarayya, muna saba wa Allah iya ƙarfinmu, muna saba wa Allah iya san ranmu. Dare da rana saɓon Allah muke, ban bar ƙarya ba, ban bar zina ba, ban bar caca ba, ban bar bidi'a ba, ba mu bar shirka ba. Aikace aikace dai mara kyawu muna yi. To ba za mu gushe ba muna cikin kaskanci da walakanci da bai da ranar ƙarewa. In muna son mu samu izza, to mu dawo zuwa ga Islam. In muna son mu samu izza, mu dawo zuwa ga me? Ga Islam. Mu yi riko da Islam, mu ɗauki Islam ya fi kowane addini, kamar yadda Allah ya tabbatar da shi cewa shi ne addini gudansa. To in muka yi haka za mu samu izza. In dai muna son mu samu ɗaukaka, to wallahi mu dawo mu gani, mu jarraba. Wannan ina kira ne ga dukkan musulmi a ko'ina suke a duniya. Idan muna son ɗaukaka, wallahi mu yi imani da Allah, mu kaɗe ta Allah da bauta. Sa'an nan mu ci gaba da aikata ayyuka na gari, mu bar abin da Allah ya hana mu mu gani, in ba mu samu ɗaukaka ba. Amma ina, wancan na shirka a can, wancan na bidi'a a can, wancan ya buɗe fagen shirkansa, wancan ya buɗe fagen bidi'arsa, wancan ya buɗe fagen saɓon Allahnsa, wancan kowa da abin da yake yi. Ba kuma dan cewa bai san abin ba shi da kyawu ba. Kaga ba za a yi mu zauna lafiya, ba da za a yi mu samu aminci. Allah ta'ala ya tsare mu. Kusan ina ganin a daidai wannan aya za mu tsaya, sai dai za mu ba da dama ga masu tambayoyi. In akwai mai tambaya, za mu ba shi dama ya tambayarsa. Idan muka san amsar tambayar da ya yi, sai mu ba shi amsa. Idan ba mu sani ba, mu ma sai mu ƙara gaba. Saboda haka 'yan mintoci da suka rage yanzu mintoci ne na tambayoyi ga wanda yake da tambaya. In akwai mai tambaya sai ya yi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina so a sake yin kira ne dangane da malaman sunna da suke tafsiri da mata ɗin.
Kana so ne a ƙara yin kira ga malaman sunna suke yin tafsiri wa mata? Na'am.
Saboda kar su mai da abin ya zamanto
Kar su mai da abin ya zama wani abu. Ana sa mata suna jan baki ko? To ka gani wannan wace irin ɗabi'a ce? In ma banda neman jaraba da neman sanadi da aiki irin na zigin shedan. Alaramomi, duk alaramomi maza an gama da su ne. Yanzu inda muke karatun nan, dan Allah alaramomi nawa ne a nan? Kowa aka kira shi a nan zai hauro mimbarin nan ya karanta Alƙur'ani ya fassara. Ko ba haka ba ne? In ma ba alarammomin gaba ɗaya dole sai ta ba za ka iya fassara Ƙur'ani ba sai ka karanta ba. Za a iya fassarawa ko ba a iya fassarawa? Ka je ƙofar fada. Ka je ƙofar fada. Shi haka yake fassara Alƙur'anin sa, ba wani alaramman da yake ja masa baki. Ko kai ka san alaramman sa ne? Bai da Alaramma. In ma ba alarammomin kwata-kwata maza, to kai ka ja ka fassara mana. Ko an ce maka laifi ne, kai ka ja bakin kuma ka fassara, ka samu lada biyu. Kana ja kuma kana fassarawa. Amma menene yasa kuke kawo abin da akwai matsala? Malamai, ku daina sa son zuciya. Wannan addini ba na son zuciya ba ne. Addini nan na Allah ne, ba nawa ba ne, ba naka ba ne, ba naku ba ne, ba nasu ba ne, na Allah ne. In dai zaka yi addini, to ka yi shi yadda Allah ya ce a yi shi, ba yadda kai kake so a yi shi ba. Wannan shi yasa mafi aksarin abubuwan da ka gani suna faruwa na fitina, wallahi da hannun malamai a ciki. Kai, in gaya muku wani abu, ai ba mun yi karatu jiya akan munafukai ba? Akwai hadisi da ya inganta daga Annabi. Annabi ya ce aktharu munafiqi ummati qurra'uha. Mafi yawan munafukan al'umma na, mafi yawan munafukan al'umma ta, inji Annabi, ya ce makarantanta ne. Aktharu munafiqi ummati qurra'uha. Mafi yawan munafukan al'umma na makarantanta ne. Kuma wallahi abubuwan sun fara tabbata. Amma fa kada wani ya ce na ce wanda ya sa mata ta ja masa innan munafiki ne. Ka san mutane na canza magana. Shi yasa in na kawo magana sai na kawo fashin baki akan ta. Ban ce munafiki ba ne, amma ya aikata abin da ya saba. Ni ban ce munafiki ba ne, amma ya aikata abin da ya saba wa shari'ar Allah. Me hujjarsa akai? Kaga kai da kake son mutane su gane wa'azinka, kuma ka kawo musu budurwa.
Ka ajiye ta, la'ala ta sha kwalliya, la'ala tana kira'a, muryanta na ta sha me sunansa? Na'ana. Ka san mata su ba ruwansu. Su inda fitina tana gudu suna binta da yawan su, ban ce fa duka ba. Su da yawa fitina tana gudu suna binta. To kaga in aka ce za ta zo ta karanta Qur'anin nan, shedan ma zai iya sa ta ce to ki haɗe fa muryar ne ya ƙara zaƙi, saboda in kika zo ki ɗaga masa hankali, saboda in kika yi ta yi kira'a ta ga an zuro mata ido zuwa ta ce wallahi na gama cinye, na gama sace zakatan su. Duk kai ne ka jawo. Saboda gaskiya malamai ku ji tsoron Allah, ku daina kawo mana abin da ba shi da asali, ba shi da tushe, ba shi da makama, ba shi da madogara. To me ma dalilin yin haka din malam? Me dalilin sa? Me dalilin sa? Ko mata ne kake wa karatun misali, mata kake wa karatun, muƙaddara ka ce mata ne, ina buƙatar sai ka sa mata ta ja maka, balle a ce maza ne. Kuma ko da ma a ce ba mazan kwata-kwata dukka ba wani alaran ma namiji, dole ne sai ita ta ja, kai ka fasara, kai ka karanta mana ka fasara. Ko kai baka iya karanta alƙur'anin ba ne? Kai baka iya ba ne? In kai baka iya ba, me yasa kake fasarawa in baka iya karatun ba? Saboda haka don Allah, don Allah, don Allah malamai mu ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi kar ka yi don neman shuhura, ko don neman suna, ko don neman a sani, ko don neman shiga, ko don neman wani abu daban. Wannan shi ke halaka mu wallahi. Kaga daga nan malaman suke zarmewa. Daga irin wannan hanyar ne ake iya samun malaman suke zama munafukan ma. Allah ka tsare mu. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Kamar mai tambayan da ya ce malaman sunna masu iddi'ai.
Malam bari in ba da misali, kai haƙuri. Kai wannan malami da yake sa mace tana ja maka baki, ko nan majalisin namu da ake tafsirin nan, idan kana sauraro zaka ji masu karatun Alqur'ani suna nan daban-daban. Wannan ya karanta yau, wancan ya karanta gobe, saboda ma kai masu karatun su yawa, suna nan a ƙasa da yawa. Sun yawaita. Amma ba a gama da wa'annan kuma kai me na ɗauko budurwa ka kawo ta, ko mata ka ɗauko ta kace ta ja maka baki. To kai ma dai sai mu ce Allah ya sa ba da wata manufa kake yi ba. Eh, Allah ya sa ba da wata manufa, ba mu ce dai da wata manufa kake yi ba, amma mun yi addu'a ce Allah ya sa dai ba da wata manufa kake yi ba. Ba za ku ce amin ba? To za mu dakata a nan. Malam ya ɗaga hannu.
Eh, ni bayanin da na yi, mai tambayan da mai bayanin da ya ce malaman sunna.
Na'am. Ya ce malaman sunna.
Eh, bai kamata ya ce malaman sunna.
Bai kamata ya ce malaman sunna ba.
Masu iddi'ai.
Masu iddi'a'in sunna.
Eh, don ahlus sunna ba zai haka.
Da ahlus sunna ba zai yi haka ba. Kun ji jawabin malam. Kace malam. Na'am.
Malaman sunna ne. Amma kowane malami ana iya samun shi da zallata.
Eh. Eh.
So wannan ba abu ne wanda yake ba ko ba. Malamin sunna zai iya aikata wani abin da ba daidai ba, dan shi dama ba masumi ba.
Eh, ba za a wai abin da malam yake cewa ba za a ce ba malamin sunna ba ne. Malamin sunna ne, amma dai a nan kan bai sunnar ba. Shikenan kawai inda za mu tsaya kenan. Malamin sunna ne amma a nan dai kan bai sunna ba. Kun gane? Ya kaga masa adalci kenan. Saboda aka iya samun malamin sunna ne amma sai ya samu zarmewa. I nobody is perfect. Haka ne ko? Duk yadda ka san ka kai, ba za a ce ka zama 100% baka da wata matsala ba. Amma kuma babban abin da ke jan hankali in an ma gyara ka ɗauka. Yanzu wannan gyara ba an maka ba, to in ka ki ɗauka ka ci gaba da yi kuma, to kalmar da ta fito a gaba kuma kar ka ji haushi. Ko ba haka ba ne? Ka ga yanzu ai gyara a sauwaƙe, amma in ka ci gaba da yi to kuma kaga wannan ka gwada cewa wani abu daban kake nufi. Amma idan an maka gyara, ba a ce kai ba ahlus sunna ba ne, amma dai an ce abin da kai a yanzu ba sunna ba ne kuma bai dace da karantar sunna ba. In kuma ya dace sai ka kawo wani magabaci ne a cikin magabata taɓa yin haka. Ba shikenan ba? Wani magabaci ne taɓa yin haka? Babu. Saboda haka Allah ya kiyaye. Allah ya in kuma kai ma kace to wani magabaci ne ya taɓa sa ana karanta masa alqur'ani, sai mu ce a Abdul manzon Allah ba yana sa Abdullahi ibn Mas'ud na karanta masa alqur'ani ba. Kaga ya gwada mutum zai iya sa wani ya karanta masa alqur'ani. Yanzu misali ya sa wani karanta mu alqur'ani, Na zo na fassara. Kaga ni ina son karatun wannan ɗin ne, ni ma na sa shi ya karanta min in ji kira'arsa in fassara, kamar yadda Annabi ma yake sa waye Abdullahi ibn Mas'ud ya karanta masa Alqur'ani. Har wata rana ma Annabi ya dinga ce masa hasbuka ya bana Mas'udin, hasbuka ya bana Mas'udin. Dan Allah malam, kar mu dinga kawo abin da babu dalili a kansa. Ana gwada mun lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakallahu khairan. Jazakumullahu khairan.